To yau ma mun dawo dai akan ƙarancin sha'awa ga dukkanin al'umma baki ɗaya. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu na ya kiwanin musulmina. Ɗan uwanku naku Isa Mai Annabi shi ne yake ci gaba da muku da gudunmawa akan wannan channel ta mai albarka Sunan TV. Da ci gaba da ba da shawarwari ga gudunmawa ga zamantakewar rayuwa yau da kullum. Kuma abin da ya shafi jikunanmu da cututtukan da suke damun mu a kowanne lokaci ko kuma na hali. To ba za mu gaza da ba da shawari ba da gudunmawa ba ga 'yan uwanmu maza da mata ba. To yau ma dai mun dawo akan ba da wata shawarwari kuma da ba da wasu magunguna kuma rigakafi. Akwai matsalar da take tasirantuwa kamar zamantakewar aure yau da kullum. Akan fiye samun matsaloli tsakanin uwar gida da mai gida. To ba komai kan iya kawo hakan ba, ko a ce rashin gamsar da ita ko kuma ƙarancin sha'awa ba. To suna ba da matsala fiye da duk inda ake tunani ko kuma ake hasashe. To wannan kuma matsala ce wanda ita ba ta da ƙa'ida ko kuma lokaci, sai dai a yi tackling ɗinta a samu mafita. To yiwuwa da zartuwa da yawan jin saƙuna na mutane da muke ji, to shi ne muka ke ba da gudunmawa da shawarwari a kan wasu abubuwa domin samun rigakafi ga lafiyar mu baki ɗaya. To duk mutumin da ya san ya rufka cikin wannan jarabawa, to ga abubuwan da sukan iya haifar da su guda biyu ne ko uku. Akwai wanda yakan iya samun sa kamar ciwon sanyi ya kama shi masa chronic, yakan iya haifar masa ɗaukewar sha'awa da sauransu. Ko kuma ga wanda suke da ƙarancin ruwan sperm, shi ma yakan yi tasiri a hakan na samun wannan matsala ɗin, duk ana iya fama da shi. Haka zalika mace wanda take samun matsala kamar juyawar al'ada, samun lokacin period ɗinta ka samu ya yi kusa ko ya yi kaɗan ko ta zo da ƙarancin jini ko ta zo da jini mai yawa ko ta zo half half gab gab. To duk wannan sukan iya faruwa, shi sanyi yakan yi wani abu ko kuma wasu cututtuka dai daban-daban makamantan haka. To nazartuwa da jin wannan matsaloli namu, sai muka samu ga abubuwan da bayar domin a magance su, a rabu da su da izinin Allah. Duk mutumin da ya ji muna faɗan abu ya ɗauki takarda da biro ya rubuta, ya ajiye sabida gaba. Ya zai lokacin da yake buƙata ya rasa. Ya kuma lokacin da ya samu jarabawa dai daban-daban na rayuwa, kuma halin ciwo kan baya ƙarewa cikin ɗan adam, sai baya da tabbacin lafiya yau da kullum sabida Allah ce. Shi ne kuma Allah ba da maganuwa da muke ƙoƙarin barwa 'yan uwanmu shawarwari da gudunmawa yau da kullum. To abin za ka nema na farko, kowa dai a cikin mu kusan kowa ya san garin hulba, haka kowa ya san masoro, haka kowa kuma ya san kanamfari. Don ka samu hulba misalin cokali 5, ka samu masoro misalin cokali 2, ka samu kanamfari kamar cokali 3, sai ka haɗa su guri guda sai ka gauraya. In ka gauraya sai ka samu ruwa tafasasshe misalin kofi guda, sai ka zuba su a ciki, sai ya samu minti 10. Sannan sai ka tace shi, sai ka samu zuma sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya. In gauraya, ka ɗauki lazumin shan wannan kullum. Haka zalika in ce mace ne ke fama da lokacin nan, ki ɗauki lazumin shan sa kullum. Ki ɗauki kullum ki sha sau ɗaya tsawon sati guda. In Allah ya nufa a kan wannan matsala an samu sauƙi kuma za a samu waraka. Da fatan kowa ya ji abin da muka faɗa ya jarraba. Sannan muna tare da mutane, duk mutum da yake buƙatar kama zai kira kan lambar mu kai tsaye ko ya mana text message. In masu buƙatar shi sai shiga group ɗinmu. Za su description ɗinmu za su gani group ɗaya sai link na za su shiga sai join. Haka zalika kuma ga wanda suke tambaya za su yi ta ne a comment section domin tambayar da mutane suke ana samun damuwa da yawa. Mutum sai tambaye ka wani bidiyon da ka manta ma abin da kai, tunda wanda muke ɗaukar littafi muke karantar da 'yan uwa. To kaga har da ka manta sai kuma mutum ya zama tambaya akan wannan tunda shi abin da ya shafi YouTube ko kuma Facebook yan trending ne. Lokacin da kai ka kalle shi a matsayin sabo, to wani kuma kusan shekara guda da kallonsa. Ka ga irin wannan mutane su tambaye mu sai mu rasa amsar da za mu ba su. Shi dai shawara sai kai comment a ƙasan bidiyon da ka gani. Shi ne abin da za mu faɗa maka. Don Allah 'yan uwa kar a manta an ji shirin nan. Kar a manta da yin subscribe da yin like da zarar mun sake bidiyon mu.
Ya ƙara saka. Kar a manta kuma da yawa share ga sauran al'ummar musulmi. Kar a manta da Annabi Rahama salati. Shine abin da muke nema gudunmawa gare ku. Wassalam. Futa lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.